Assalamu alaikum. A darasin mu za mu yi bayani ne akan yadda za ka yi editing, wato na ko irin YouTube video. A jikin thumbnail na hoton kun ga mun yi cancel na su KineMaster, su wani abu editing. Abun da yasa za mu yi amfani da shi wannan abu editing ɗin, saboda shi ko da resolution na bidiyo, ko da ana nufin size na bidiyo babba ne, zai iya yi a nan. Saboda yawancin ƙananun wayan da muke amfani da su, KineMaster zai ce maka layers ba zai ɗauki size na bidiyon da kake recording ba. To in Allah da mun kawo maka sabuwar hanyar za ka yi editing na bidiyo. Kafin nan mu shiga cikin bidiyon, wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana subscribe, sannan kuma ya danna. Barka da dawowa. A farko dai gashi nan mun ajiye muku link ɗin wannan application na editing ɗin a description. In baka lesa ba, za ka iya zuwa Play Store, za ka rubuta InShot. Gashi nan mun riga mun download ɗinsa. In ka taɓa shi, misali gashi nan mun taɓa shi, zai buɗe mana kamar haka. Ya nuna mana ga wajen video editing, ga wajen photo editing, ga wajen collage, wato wajen da za ka harhaɗa hotuna da dama. Amma hotuna da za mu yi editing na bidiyo ne, sai ka taɓa editing na filin editing video. Bayan ka taɓa bidiyo kamar haka, gashi nan ya baka damar ka zaɓi bidiyon da za ka yi editing. Sai ka ɗauki kowane irin bidiyo kake yi a nan, sai ka yi editing. Misali, bari mu yi editing na, akwai wani bidiyon da na taɓa yi a baya, bari mu ɗauke shi sai na yi editing na bidiyon ku gani. Gashi nan na taɓa shi kamar haka, zai baka damar ka zaɓi ko da bidiyo ne kake son ka editing. Ga wannan mun taɓa shi, za ka iya editing na wannan, amma mu kasancewan bidiyo ɗaya za mu editing, shi za mu taɓa bidiyo ƙwaya ɗaya. Gashi nan akwai na kaɗan yi alamar marking da green ɗin abu ko me ko da green ne ma da za ka gan shi, sai ka taɓa shi. Bancin ya buɗe ma kamar haka, gashi nan kana gani, gashi nan kana gani. Idan har kana son ka cire magana ne ma kwata-kwata, za ka taɓa nan ne, za ka jawo shi. Akwai inda za ka a rubuta audio, sai ka taɓa wajen, sai ka cire shi duka saboda akwai hayaniya. In kana son ka sa wa bidiyon waƙa ne, akwai inda za ka rubuta music da alaman abun waƙa a jiki, za ka taɓa filin. Gashi nan ya nuna maka effect recording, sai ka danna na tracks. In ka taɓa track zai kawo kamar haka, zai nuna maka feature, zai nuna maka my music, sai ka taɓa my music. Ga waƙoƙin da nan kamar haka ne kuna gani. Kasancewa mu da mu amfani da wannan waƙan ne, gashi nan zai nuna ma, sai ka taɓa good. Idan kuma har kana son ka yi editing na irin ana ganin recording waya kuma na yana ɗauka, to za ka taɓa alaman bidiyo ne, za ka jawo nan, akwai filin da za ka rubuta canvas nan, za ka taɓa filin, za ka kalla frame na bidiyo kala kala, za ka kalla na su Instagram, na su YouTube, na su TikTok da dai sauransu. Amma mutum da YouTube ne, za mu bar shi a cikin na YouTube ɗin tunda dama haka ya zo. Gashi nan kana gani akwai inda ka ɗan yi alamar kamar irin bidiyo na tafiyan nan. Misali kana ɗan jan shi haka, gashi nan kana gani ai bidiyon ya ɗan jawo, sai ka yi marking. Za ka taɓa sticker nan domin zai baka dama ka ɗauko frame na wanda za ka ɗaura masa. Gashi nan zan taɓa. Ga sunan kana ga sticker kala kala, amma za ka taɓa nan wannan abun da aka yi kamar alaman gallery, za ka ɗan danna shi. Gashi nan za akwai inda ka yi plus, in ka taɓa plus nan, gashi nan kuna gani ya kawo ka filin za ka zaɓi abubuwan ka. Za ka zo nan ne, za ka iya danna nan, ga frame na wanda kake son ka zaɓa, sai ka danna frame ɗin nan. Za ka seta frame ɗin kamar haka akan bidiyon. Gashi nan kuna gani, kasancewan ba mu son ɓata muku lokaci, za ka seta shi dai kamar haka yadda ka yi editing na bidiyon ka na zai successfully. Misali gashi nan mun seta bidiyon mu a jikin wannan frame na jikin wayan nan. Akwai inda kai za ga an yi alamar marking, za ka taɓa filin. Gashi nan ya yi marking na abu. In har bidiyon ka yana da tsayi, za ka danna kan frame na wayan, za ka ja shi kamar haka, za ka ja shi, za ka ja shi, za ka ja shi, za ka ja shi, za ka jajjawo shi kamar haka. Za ka yi shi har ƙarshen bidiyon da ya tsaya inda kake son wannan frame na wayan nan ya fita. Gashi nan kuna gani mun jawo shi har zuwa ƙarshen bidiyo. Yanzu in muka play, za ku ga waƙan yana bi, kuma sannan bidiyo da frame da waya yana tafiya. Gashi nan kuna gani. Idan kana son ne, za ka iya za ka canja wa wannan background ɗin bai maka ba, za ka zo nan ka, misali za ka marking na good nan, akwai inda ka rubuta background, za ka just, gashi nan za ku ga background. Za ka zo nan akwai kaloli da dama, za ka zo ka zaɓi kalan wannan kake so. Ga su suna, gashi nan Ga su sunan kala-kala, amma mun kasancewar za mu bar wannan kalan ya riga shi ya ɗinya mana. Abu na uku kuma za ka yi, akwai idan kana har kana son ka yanke fili ne, kana son wani fili a cikin bidiyon ka ya fita, za ka yanke shi. Za ka zo nan, in ka taɓa kan bidiyon za ka akwai inda aka rubuta split ɗin nan, neme shi, gashi nan. Za ka zo nan, in ka taɓa shi, gashi kuna ga ɗan wala farin abu da ɗan baƙin abu a tsakiyar shi. In ka zo inda za ka ƙara yankewa na gaba, za ka danna nan, za ka danna split, gashi ya yanke maka iya filin, za ka yi delete. Misali, idan ka yanke shi ne a kuskure ba tare lokacin da kake so ba, za ka yi danna wancan alama.
Bayan ka danna alamar arrow, za ka ga ya dawo yadda yake, kasancewar yanzu ya dawo yadda yake. Abu na huɗu kuma shine a wannan za ka iya sa mai text, irin rubutu da sauransu dai. Shi ma za ka zo ka ƙara taɓa filin, za ka rubuta sticker, za ka akwai inda ka rubuta text. Misali, ka yi wani duk rubutu da za ka yi. Misali, ga shi nan, za ka yi wani rubutun da duk da za ka yi dai, za ka zo ka yi editing nashi shi ma, da yanayin fitowan shi da yanayin yadda zai koma. In Allah ta bidiyon mu na gaba za mu yi bayani gabaki ɗaya a fitowan shi da a yanayin fitowan shi da yanayin da zai koma, saboda kar bidiyon ya tsayi. Kawai dai kai dai ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, saboda mun ɗora wani bidiyo ka sani. Cire wannan watermark ɗin, gashi za ku ga wani watermark an rubuta InShot, an yi cancel. Daga zaran ka taɓa kan shi hakan nan, ko yaushe kawai za ka taɓa kan, za ka rubuta remove for free nan, gashi nan za ku gani ya yi ya fita. Akwai an sauran ma abubuwa na editing a cikin wani abu, ko dai ku biye mu a bidiyo na gaba. So kai saving, daga zaran ka taɓa save ɗin nan, sai ka zaɓi resolution na bidiyon da kake so ya yi maka saving nashi. Kawai daga zaran ka taɓa filin, shikenan. Misali, bari mu sa shi a nan, gashi yana searching.
Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin sanin yadda za ka ƙarasa wannan editing ɗin a cikin wannan abun bidiyo. Sai ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.